بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
‘Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bayan wannan gaisuwa da muka muku ta addinin musulunci, babban makasudin yin wannan shiri da za mu yi a daidai wannan lokaci tare da ni Abdulmuttalib Muhammad Awal Gusau da kuma alƙali Abubakar Salihu Zaria ba komai ba ne illa bayani akan kima da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya malamai da martabar da Allah subhanahu wa ta'ala ba su a bayan ƙasa, suka zama fitilu masu haska abin da ke cikin duhu. Ya ishi malamai amma alfahari, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta musu su ne kaɗai suka zama wakilan annabawa ko magada annabawa a bayan ƙasa. Da wani mai mulki, da wani mai mukami, da wani mai dukiya, ba a taɓa siffanta shi a matsayin khalifa ko kuma magada na annabawa a bayan ƙasa illa malamai. To da su ake samun shari'a, da su ake samun kwanciyar hankali, da malamai ne ake gane addini, da malamai ake gane duniya, da malamai ake gane lahira, da kimar malamai ne ake samun daraja da kuma mutunci a bayan ƙasa. Abin da ya sa muka gabatar da wannan shiri shine abubuwan da suke faruwa na mummunan manufa ta 'yan siyasa da kuma waɗansu mutane waɗanda ba su fahimci addini ba. Ƙoƙarin su a koda shi shine ƙoƙarin lalata martaba da daraja da Allah ta'ala ya malamai, saboda a raba almajirai ko da kimar waɗannan malaman, ta yadda su manufarsu shine in siyasa ta zo ko malamai sun ce a yi kaza, za su karya wani lago na malamai ne. Su kuma mutanen gari da ba su fahimci addini ba da yawa suke yarda da duk ƙarya da kuma sharri da za a ɗauko a jingina malamai, sai su yarda da wannan abu, suna kallon kamar jara'a ce ko kuma ƙarfin hali ne. Malamin da yake mai tsoron Allah shine zai fito ya zagi shugabanni ko ya ce babu ruwana da duniya, ba zan ci kuɗi ba, ba zan je in nemi kwangila ba, ba zan yi kaza ba. Wannan sai zama shine babban jarumi a cikin mutane. Wanda malamin da zai ce ni ba za ka gani ƙofar gidan kowa ba, ba za ka gani na yi kaza. Wannan da yawa suna ƙoƙarin su wawantar da hankalin mabiya, ya zama cewa shi ne tunani ko kuma shi ne jarumtaka. Akan wannan za mu tattauna insha Allah ta'ala, mu fahimta da junanmu abin da ya kamata mu sani a addini. Zan bari dan uwana Fadilatu Sheikh Abubakar Salim Zaria ya fara jawabi insha Allah ta'ala dangane ga idan aka samu ƙarya da kuma ƙazafi yana yaɗuwa a bayan ƙasa, yaya musulmi ya kamata ya mu'amala da wannan gaba ɗin da ake yaɗawa tsakanin mutane, yaya musulmi ya kamata ya kasance akan wannan yayin da ƙarya da kuma sharri da ƙazafi ko labari ne na gaskiya ko na ƙarya ya yaɗu a cikin mutane, ya mutane ya kamata su kasance su mu'amala irin wannan alƙur'ananci? Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya haɗa mu wannan majalisi mai albarka don tunasar da junanmu abin da zai amfani mu duniyarmu da lahirarmu. Babu shakka Allah ya kawo mu wani lokaci na ƙarshen duniya wanda abin da ya ɗan rage mana na mutuncin iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu ana ta ƙoƙarin kakkaɓar da shi. Wanda kuma wannan daraja ce Allah Maɗaukakin sarki wa iyayenmu malamai, ba kuma wanda ya isa ya kawar da wannan daraja da nassin Alƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala yana cewa yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na ɗaga darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku, amma kuma darajar masu ilimi daban take, tasu ta musamman ne Allah subhanahu ta'ala ya ba su. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana cewa man da'a ila huda, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajr mithlu ujur man tabi'a, yana da kwatankwacin ladan wanda ya bi abin da ya kira shi a kansa. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a, Allah ba zai toye masa komai daga cikin ladan da Allah subhanahu ta'ala ya ba su ba. Waɗannan bayan Allah malamai, a wurinsu muke sanin halal, a wurinsu muke sanin haram, a wurinsu muke sanin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanaza mana na gidan aljanna, a wurinsu muke sanin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya tattali na azaba a gidan wuta. Ta dalilin su ne Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da al'umma abin da ba su sani ba suka sani, Abinda ba su gane ba suka gane, abinda suka manta aka tunasar da su. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridullahu bihi khaira yufaqihu fi din. Wanda duk Allah yake nufin sa da alkhairi, to sai Allah subhanahu wataala ya fahimtar da shi addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa fadl al-abid, falalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ba annabi ba, to haka falalar malami yake da sauran bayi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, lalle Allah da mala'ikunsa, wa ahlis samawati wal ard, da wato halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta namla ala juriha, hatta tururuwa da ke cikin raminta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hatta huta, hatta kifaye da ke cikin ruwa suna yin salati akan malamin da ke sanar da mutane alkhairi. Amma yau an wayi gari waɗannan malaman su ake nema a zubar wa mutunci, su ake fata a walakanta, su ake fata a saukewa daraja, wanda kuma ta tsoron Allah, abinda Allah subhanahu ta'ala yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, abin sani masu tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. To babban kiran da nake so zan yi mana a nan shine wannan musibar da ta zo mana na cin mutuncin malamai da kakkabar da mutuncinsu ba bakon abu ba ne. Suratul Nur ta raba mana gardama. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a tsakankanin al'ummar musulmai suna da azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Akwai azaba da Allah ya tattala musu nan duniya, akwai azaba da Allah ya tattala musu gobe alkiyama. Kuma dan ka gane haɗarin abin sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mafi sani, mu ba mu sani ba. Ina kira ga karan kaina da 'yan uwa al'ummar musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sharran nas manzilatan inda Allah yawmal qiyamah huwa man tarakahu an-nasu ittiqa'a fushi. Mafi mummunan matsayi, mafi mummunan masauki, mafi haɗari a cikin mutane, mafi sharri a cikin al'umma shine wanda mutane suka guje shi saboda sharrinsa ko munanan ayyukansa ko kuma yaɗa alfasharsa ga bayin Allah. Saboda haka ina wa kaina nasiha, ina yi mana nasiha, mu sani cewa nama malamai guba ne. Luhumul ulama masmu, naman malamai guba ne. Taɓa su ba ƙaramar musiba ba ne, ba kuma ƙaramin haɗari ba ne. Alhamdulillah, ni kusan in na ce zan yi alfahari ma to zan yi a daidai. Ina taka tsantsan da janibin abin da ya shafi malamai saboda na san matsayinsu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su ne shugabanninmu, kuma su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora amanar mu a kansu. A matsayinmu na almajirai ɗaliban ilimi wanda muna fatar mu ma mu zama malamai, haƙƙi ne a kanmu, amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kanmu mu kare martaban waɗannan iyaye namu, waɗannan malaman namu, waɗannan jagorori namu. Saboda haka ina kira ga duk wanda yake ƙoƙarin taɓa janibin malamai ya je ya duba al'ummar da suka gabata, ya Allah Maɗaukakin sarki ya kaya da su. A cikin ƙasarmu Najeriya na san mutanen da suka taɓa janibin malamai iri daban-daban, yau ga yadda Allah ya da su, wasu da rayuwarsu amma yanzu suna kurkuku saboda sun taɓo bayan Allah waɗanda suke aikin Allah guduwar wa'ashiya. Wasu yau Allah Maɗaukakin sarki ya aishe shugabanci a hannayensu, suna nan sun rasa inda za su saka kansu, wanda a ƙarƙashin wannan nema suke amfani da wannan damar saboda Allah ya anshe mulki a hannayensu, suke ƙoƙarin wannan martabar ta malaman da ta rage su ma su kakkabar musu. Kuma sharri da cin mutunci bai hana inda Allah ya ce bawa zai isa ya isa. To a nan nake so takaita da fatan za mu dubi wannan gaba, wanda ya shiga ya gaggawa ya fita, wanda bai shiga ba kuma kar ya saka kansa. Da fatan Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana bata ya ba mu ikon guje mata.
To, Alkali, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Abinda zan ɗaura a kai shine, su malamai ajiyar Allah subhanahu wa ta'ala ne a bayan ƙasa. Yayin da kaga al'umma na wurin su kasu ko suna taɓa su, suna komawa ne akan abin da Yahudawa da Nasara suka tafi a kansa, da kuma wulakantar da amanar Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa. Malamai ba masumai ba ne, ba kamar annabawa ba ne. Annabawa ne masumai, amma girmamawa da darajawa da Allah ta'ala ce wa annabawa ya ba da dama a yi wa malamai, saboda su suke isar da abin da annabawa nan suka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya isar da saƙo. Malamai daga cikin sahabbai da almajiransa su suka dinga isar da wannan addini har ya kawo gare mu. Yayin da wani ya ce zai zo ya soki malamai saboda wani abu na duniya, to ya ɗauko tsari ne irin na kafirai na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai zo ya ce an ga malami, tarifin malami a wajensa shine malami ya zama yana cikin tsimma, yana cikin datti, yana cikin ƙazanta, ko kuma yana cikin wahala. Wannan shi ke na tarifin malami, ko kuma yake nuna wannan shi ne malami ne na Allah. To akwai rashin fahimtar addini a cikin wannan lamari, da kuma kafirci da munafurci da ke cikin zuciya. Irin wannan ne kafiran zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi, yadda Qur'ani ya ba mu labari a cikin ayoyi guda biyu da suka zo a cikin Suratul Furqan, aya ta 7 da kuma aya ta 20. Yayin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana zuwa kasuwa, ya ake wannan annabi yake tafiya kasuwa yana neman abinci? In dai gaskiya ne annabi ne, ya tsaya gida mana a turo masa manzo ko a turo shi mai. Ba laifi ba ne idan malami yana neman kuɗi, ba kuma kuskure ba ne idan aka malami da kuɗi, saboda Allah subhanahu wataala ya yi umarni ne da cewa malamai su ma su nema, sauran gama gari su ma su nema. Ba a hana mu mu'amala da kuɗin mu ba, ba a hana mu kuma mu'amala da abin da kowa zai je nema. To amma yanzu an waye gari an sanya wa mutane wani irin tunani na cewa shi malami bai kamata a gan shi da kuɗi ba, ko shi malami bai kamata ya yi aiki ba, ko malami bai kamata ya kwangila ba. Wanda wannan babban kuskure ne kuma aibi ne ga tunani irin na mutane. Ku sani cewa malamai na addini suna kasuwanci, amma sai ga ana hasada ko ana bakin ciki ga malami da riga wanda kuɗin sai yasa ya saya, amma ana ganin me yasa malam wani yake iya sa riga, ko kuma a ga malamin ne ya hau mota ana ga sunan makwaɗaita, barayi ne, ko kuma 'yan kaza kaza ne. Wannan duka tunani ne na kafirai, na Yahudawa da suka cusa ma mabiyan malamai a cikinsu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana al'anbiya bani Isra'ila su ba annabawan bani Isra'ila su suke jagoranta su. Yayin da annabawa suka kare, sai zama malamai ne a cikin suke jagoranci. 'Yan duniya da fasikan suna so a hana jagorancin malamai akan kowa, sai aka dinga ziga mabiya suna zagin malamai, suna aibata su. Sai malaman suka ce to shikenan, ku je ku yi, ku yanzu ku yi jagorancin. Sai malamai suka koma gefe. Ba dan yana nufin ba sun haƙƙin su ba ne, a'a, sun ba da dama ne jahilan su gwada, da jahilan kuma su gwada ba a samu ɗa mai idanu ba. A yau sai aka ƙoƙarin raba mutane da duniya da addini. In addini ya zo, haihuwa ce, ɗaurin aure ne, mutuwa ce, a ce malamai ga naku. Idan kuma an zo ne magana kwangila ne, an zo magana samun kuɗi da kasuwanci, sai a ce a bari jahilai ga magarisi. Wace aya, wani hadisi ya hana malami mu'amala da kasuwanci? Wace aya, wani hadisi ya hana malami ya je mumarasa a kasuwa? Bayan duk sahabban manzo Allah sallallahu malamai ne, a kasuwa aka san su. Annabawa Allah da yawa kasuwanci aka san su da shi. Haka nan malamanmu na zamanin nan, su ma akwai wanda suka yi karatu na zamani, akwai wanda suka karantar ɗalibansu, akwai wanda suka karanci ilimin addini, akwai wanda suka karanci ilimin zamani. Ba a haramta masu su ma zai su irin wannan. A cikin malamanmu akwai farfesoshi waɗanda farfesoshin ba na addini ba ne, na boko ne. A cikin almajiransu akwai wannan da yawa. Akwai almajiran malamanmu wanda suka karanta likitanci, akwai almajiran malamanmu wanda suka engineering, akwai almajiran malamanmu wanda suka karanta ilimi daban-daban, wanda wannan ya ba su dama su ma su je a dama da su a ilimin boko. Haƙƙin su ne, yadda kake ganin kai ɗan boko ka yi, to su ma malaman suna da almajirai da suka karantar, su ma suna da ƴanci. A dokar ƙasa ba a hana malami ya kwangila ba. A dokar ƙasa ma'aikacin gwamnati shi aka haramta ya kwangila. Idan malamanmu irin su Malam Sani a Jingir, irin su Malam Bala Lau, irin su Malam Kabiru Gombe, irin su Malam Bello Yabo, irin malamai da yawa aka sun yi kwangila, a dokar ƙasa ba haram ba ce su. Haƙƙin su ne na 'yan ƙasa, kamar yadda kai ga magari kake da haƙƙi ka yi, su ma suna da haƙƙi su yi rijista da CAC.
Su je su biya haraji a FIRS, su je su biya duk inda ake biyan haraji, su biya, su je kuma su yi tanda, su samu kwangila, wanda babu inda dokar ƙasa ta ce haramun ne su. Idan wannan shi ke nuna cewa malami da bai wannan ba shine malamin Allah, to babu inda ko za a samu mutumin Allah a bayan ƙasa kenan. Kuma ba mutumin Allah kaɗai shine malami ba, duk al'ummar gari Allah subhanahu wa ta'ala umarni ya musu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kowa Allah ta'ala ce akwai ya ayyuhan nasu, akwai ya ayyuhal ladzina amanu. Da haka babu inda za a ce dan an ga malami ya yi kwangila a ce wannan ba malamin Allah ba ne, ko malami an same shi da account 30 da kaza a ce wannan ba malamin Allah ba ne. Babu hujja akan wannan a shar'ance, balle kuma a dokar ƙasa. Ku gane babban saƙon da ke cikin wannan abun shine zubar da kimar masu daraja waɗanda za a haɗa malami da al'ummarsa. Malami ne kaɗai zai iya tara mutum 5,000 ya tsaya hau mumbari ya gaya muku, kuma duk wanda ya magana a lokacin ya ɓata juma'arsa. To wannan kimar da Allah ba malamai, wanda babu ɗan siyasa da ke wannan darajar, bai da wannan kima ɗin, shine suke so su ɓarar muku da mutuncin malamanku, su ɓarar muku da darajar su, su raba ku da Allah, su raba ku da manzon Allah, wanda malaman nan su ne sila da za su kai ku zuwa ga waɗannan a hanyar tsira, hanyar rabauta. Me yasa yanzu in haka ne malamai za su koma gefe? Duk wani ubansa ya mutu, to a bashi mai sallah da kansa, a barsa ya je ya birne shi da kansa, a barsa ya mai addu'a, kada malamin ya sake zuwa wannan wajen. Malamai kawai a wajen haɗakar Allah suke, a wajen mu'amala ta duniya ba su cancanta su yi ba. To malamanmu suna da kima, suna daraja, suna da kwarjini ga al'umma, kuma sun san mutuncin su, suna kare mutuncin kawunansu. Malamanmu 'yan kasuwa ne, malamanmu 'yan kwangila ne, malamanmu manoma ne, malamanmu makiyaya ne. Muna bugun gaba da cewa duk wanda ke ganin cewa shi ke riƙe da rayuwar malamanmu ya daina ba da kuɗinsa. Duk wanda ke ganin kuɗinsa ne ke riƙe da malamai ya daina bayarwa ya gani, za a wulaƙanta ko malamai za su tozarta. Malamanmu alhamdulillah zamani ya kawo da za su iya kasuwanci, za su iya noma, za su iya kiwo. Ba za ka taɓa ganin muna zubar da mutuncin kawunanmu a wajen waɗanda ba su da mutunci ba. In ka gan mu da su, alaƙa ce ta addini ta haɗa mu. Wani alaƙar addini kuma bata hana mu mu je mu yi kwangila ba, saboda mu 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya. Yadda Kirista yake dama ya yi, fasto yake dama ya yi, ba sa zagin fastocinsu, mu ma haka ya kamata malamanmu su yi, kar mu zage su, kar mu aibata su. Dukkan abin da zaka ji ana faɗi akan malamanmu, kada ya ɗora maka wani abu face hasada ce da ƙiyayya. Malamanmu ne suke da murya da za su yi magana kowa saurare su. Malamanmu ne suke da daraja da ƙima. Jahilanmu kuma, 'yan bokonmu, wayannan 'yan siyasa ba su da daraja, ba su da ƙimar. Shi yasa suke turo karnuka a cikin al'umma, suna ƙoƙarin su zuba mu malamai da mutunci, saboda zama kawai alƙawul ƙaulu, magana magana su ce kawai. Amma malamanmu sun yi karatun boko, malamanmu suna da kamfani, malamanmu suna da daraja, suna da kima. Ya ku uwa musulmi, ku sani naman malamai guba ne. Ibn Asakir yana cewa lalatacce da halakakke shine wanda zaka same shi a wajen maganar malamai. Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa naman malamai guba ne, wanda ya shaƙe shi zai mutu kuma zai halaka, ya taɓe, ya lalace. Uwa uba da masifa ne. Ta haka ka shaida mu, uwa musulmi, mun san har yanzu akwai masu ganin darajar malamai, akwai masu kimanta malamai. Kada ku ruɗu da irin wannan ƙarairayi da sharri da ake fitowa na yaɗawa, wanda waɗannan abubuwan ba lokacin tattauna su ba ne. A ce Malam Bala Lau ya yi kwangilar gina makaranta, yana da haƙƙi ya yi, ɗan Najeriya ne shi. Wanda kuma duk ƙarairayin da aka yaɗa babu gaskiya a cikinsu, ba lokacin kare su ba ne, saboda mu ba ma kare shakhsiyya, muna kare martabar da waɗannan malaman suke tafiya a kai ne. Constituency project, duk ɗan siyasan da ya je ya yi, ya gina wa 'yan Izala makaranta, dole ya faɗa. Ya gina wa 'yan ɗariƙa makaranta, dole ya faɗa. Ire-iren su ne kaga an fito da su ana cewa gashi nan Malam Bala Lau ya je ya kwangila, wanda kuma ba shi su ba. Kaf kamfanin da aka lissafa babu inda sunansa yake a ciki, babu kamfaninsa a ciki. Na ɗan kwangila ne, yana da haƙƙi ya yi, ɗan Najeriya ne kuma mai kuɗi ne, ba matsiyaci ba ne, ba talaka ba ne. Malamanmu gaba ɗaya na ɗariƙa, na Izala, alhamdulillah, Allah ba su rufa asiri, kowa da ikon yin abin da zai yi wanda zai kare martabarsa da ƙimarsa. Amma yanda aka ɗauko salo na usulubin cin mutuncin malaman nan, mun san wanda suka sa ake yin wannan abun, mun san me suke gaya ma waɗannan mutanen su yi, saboda ba sirri ba ne, Allah baya bari a ci mutuncin waliyansa, kuma Allah baya bari duk wanda ya ci mutuncin malamai ya gama da duniya lafiya. Aƙibar ba ta yin kyau. Za mu ware muku lokaci in Allah ya mu kawo muku labarukan mutane suka ci mutuncin malamai, yaya rayuwarsu ta ɓalɓalce, ta lalace, ta lalace baki ɗaya, suka shiga cikin musiba da bala'i, suka rasa jin daɗi, lafiya ta gagare su, wai kwanciyar hankali ya kwabce musu.
Saboda sun taɓa mutuncin malamai, Allah bai ƙyale su. Za mu zo a shiri na gaba mai muku bayani akan irin tarihin waɗannan mutanen da sunansu da bala'in da suka faɗa a cikinsa. Amma ka shaidin mu da taɓa mutuncin malamai, ka shaidin mu da shiga cikin mutuncinsu, Allah ne da kansa ke fitowa ya faɗa. Saboda ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana hadisin qudsi, Allah ta'ala ya ce man ada li waliyan faqad azantu bil harb. Allah na fito na fito da duk mutumin da ya faɗa da waliyan Allah. Waye ko waliyin Allah sama da malami? Waye kake so zama waliyin Allah sama da malami? Da haka uwa musulmi mu yi taka tsantsan da shiga cikin mutuncin malamai. Me ribar kin ka cin mutuncin malami? Gama gari ba a ce ka zo ka tona mai asiri ba, balle ka ɗauko malami ka zo ka mai kazafi, ka mai sharri, kana yaɗawa cewa malamai gashin asirin su ya tono. To yi mutuncin malamai su wa kake so ya mutunci? Waye muke jira mutunci? Kafiran ne su ne wanda ba mu ji an faɗi laifukansu ba, su za su jagorance mu? Hasha lillah, ba za mu bari kafirai jagorance mu ba. Sa'an nan kafirai suna da laifuka da yawa, amma mutanensu suna girmama shugabancinsu, sun san su ne gatan su ne kima su, sun kama bakin sun shiru. To balle mu kuma alhamdulillah, duk wanda aka faɗi akan malamanmu ƙarya ne, ƙazafi ne. Wanda ya wannan magana kamar jahili ne, bai san karatu ba, bai iya binciko yadda ake gano kamfanin mutane ba. Ka je CAC ka bincika gani kamfanin da ake faɗi wannan nasu waye. Na'am, kana iya cewa ana fronting a bawa da wani kamfani a jihar gida ba da sunan wannan malamin ba. Ya halatta yayi, ya halatta yayi, capacity kamfanin sun bai ba, ya kamata yi. Ni kana kaina na yi kwangila ta 1.5 billion, baka buƙata sai na zo na gaya maka ya aka yi haka. Gwamnati ce ta halatta in je in nema kuma ta bani in yi. Da haka mu 'yan ƙasa ne cikakku da ya kamata mu yi boko muka karanta, malaman mu duk sun yi boko, muna da iko mu yi abin da 'yan boko ke yi. Allah kuma ya mana daraja ta addini wanda bai maku ba. Shi yasa wasu malamai suke cewa duk wanda ya ga yana zagin malami, hasada yake a gidansu babu malami, baƙin ciki yake babansa ba malami ba ne, hasada yake yi babansa bai haifi irin malaman da yake zagi ba. Allah ta'ala shirya da mu. Alƙalami za ka da shi.
To, wannan abubuwa da ke faruwa, ba dai zan tsallake suratul Nur ba da Allah yake cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa Likulli imrin minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu lahu adhabun alim.
bal khairun lakum.
Allah madaukakin sarki yana cewa lalle waɗanda suke zuwa da wannan kirkiran ƙaryar wata tawaga ne daga cikin ku. Mu a matsayinmu na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, a matsayinmu na almajirai waɗanda haƙƙi ne a kan mu kare mutuncin iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu. Ai akwai doka ta ƙasa, muna da hukumomi iri daban-daban. Shin hukuma ne za ta ce wane ya yi badakala, ko wani famfararren ɗan iska da ba a ma san inda yake zaune ba shi zai zo ya ce maka wane ya yi kaza? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ramana billahi falaysa minna. Duk wanda zai jefe mu cikin dare da wani abu, annabi ya ce ba yi tare da mu. Ka zo ka yanko abin da ma anzalallahu biha min sultan. Waɗannan account da ake ta kawowa da sunan shugaba, ya je ya bincika ya ci. Wani account da zaka samu na FCT ne ma, na ƙungiya ne na jiha. Ko da yake shugaba na ƙasa, akwai abin da jiha bata isa ta yi ba sai da izininsa. Za a iya neman account ɗinsa. Akwai na gidan TV, akwai na gidan rediyo, akwai na duk abin da ya shafi sunna ko kuma ya shafi ƙungiya. A matsayinsa na shugaba ya shafe shi. Saboda haka ni babban kira da nake a nan shine mutane su kame bakunansu akan haɗarin wannan abu. Lokacin da ƙadiyar Ummu na Aisha radiyallahu anha ya faru, mai Allah madaukakin sarki ya ce? Laula in sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khaira. Me yasa ba za mu yi wa junan mu zata alkhairi ba? Wa qalu hadha ifkun mubin. Mu ce wannan kirkiran ƙarya ne wacce take a bayyane. Saboda haka idan Sheikh Abdullahi Balalau ya yi badakala da wani abu, Allah subhanahu ta'ala zai bayyana shi, ba kai ne zaka bayyana shi ba. Kuma idan ma Allah bai bayyana shi a nan duniya ba, akwai lahira. Duk da yana shugabanmu, malaminmu, babu wani wanda ya isa ya bai wani kariya a nan duniya ya yi tunanin zai ba shi kariya a gaban Allah gobe alkiyama. Mu muna yin abu ne da ilimi gwargwadon abin da Allah subhanahu ta'ala ya sanar da mu. Amma mu sani cewa cin mutuncin malami a matsayinsa na malamin addini wallahi musiba ne ga duk wanda yake da wannan ɗabi'a.
Har an samu wasu rubabbun daga cikin waɗanda suke kiran kansu malamai suna goyon bayan wannan abin. A ɗan uwa, kwantar da hankalinka. Ai duk musibar da za ta samu ɗan uwanka ka nuna farin ciki, jira kai ma tana nan zuwa, ai layi na ja, za a zo kanka, za a zo kanka. Waɗanda suka fi ka kima, suka fi ka daraja, suka fi ka komai, irin wannan musibar ta same su, ballantana kai. Sa'annan ina imanin yake? Sa'annan ina musuluncin yake? Sa'annan ina yan uwantakan take? Sa'annan ina sunnar take? A matsayinka na musulmi, ka yi fatan musiba ta samu wani ɗan uwanka musulmi kuma malami wanda jagora ne a wurin al'umma, shi ke jagorantar sallolin nan guda biyar, wanda idan ba shi akan minti 5 wannan al'ummar ba su iya haƙuri da malaminsu. Su ke jagorantar musallar idi ƙarama da babba, su ke jagorantar mu karatun Alƙur'ani, su ke jagorantar mu tafsirin Alƙur'ani a watan Ramadana, su ke jagorantar mu yadda za a fayyace maka yadda za ka cire haƙƙin Allah a cikin dukiyarka, in kuɗi ne, in hatsi ne, idan dabbobi ne. Su ke yi wa gawa sallah, su ke raka gawa makabarta, wa'azi ma a makabarta, yadda za a tsoratar da al'umma ga yadda wane ya kasance, ku ma ku ji tsoron Allah ku yi kaza. Yau dukkan ayyuka alkhairan malaman nan an manta da shi, ana ƙoƙarin sai an kakkaɓar da mutuncinsu. To ku sani cewa wanda Allah ya mutunta mai mutunci, wanda kuma duk Allah ya wulaƙanta to wulaƙantacce ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yadda cewa abin da yake gaskiya gaskiya ne, abin da yake ƙarya ƙarya ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata.
A ƙarshe, wa musulmi, ƙofar tuba a buɗe take. Allah subhanahu wa ta'ala baya haramta wa bayansa damar tuba gare sa sai lokacin da ƙofar tuba ta rufe. Muna yin nasiha ga 'yan uwanmu musulmi da mu iya bakinmu, mu kare mutuncinmu, mu kare mutuncin wasu waɗanda ba mu ba. Duk sadda kake ƙoƙarin cin mutuncin wani, ka ɗauki kanka ka mai da kanka a matsayin wancan da kake cin mutuncinsa. Kaga idan kai ne a yayin da ka samu kanka cikin matsala, kana buƙatar mutane su baka uzuri ko baka buƙatar uzuri? Haƙƙinka ne kana neman a baka uzuri ko da kana cikin matsala. To balle ma baka cikin matsala, buƙata kake a baka kariya. Mu ji tsoron Allah a cikin duk abin da za mu, musamman a wani lokaci na social media da ƙarerayi da haɗe-haɗe suka yi yawa. Kada mu yadda yayin da aka ba mu labari mu hau kansa. Hawa kan labarin tsinuwar Allah subhanahu wa ta'ala ce, ba wanda ya ƙirƙira ba. Shi yasa ko ga lokacin da aka yaɗa Nana Aisha cewa ta yi zina, Allah ta'ala ce waɗanda suka yaɗa labarin a yi masu bulala. Shi ko wanda ya ƙirƙira, Allah ta'ala ce a ƙyale shi zai haɗu. Allah kuma ya zargi mutane cewa me yasa lokacin da ku ji labarin ba ku ce ƙarya ba ne? Ɗauki cewa abin da ake zargin mutum yayi, yayi shi. Abin da Allah ya fara ɗaura ma na farko shine in ka ji labarin kai tsaye ka ce ƙarya ne. Shine umarnin da Allah ta'ala maka. Laula isami'tumuhu qultum ma yakunu an yatakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ta'ala ce me yasa karan fari da kuka ji labari ba ku ce ƙarya ba ne wannan abu? In ka matsanta ma kanka kana ganin Allah ya ɗaura ma sai ka gano gaskiyar abun, to sai ka shiga bincike, ka shiga bincike. Amma ba kawai wani fasiki da Allah ta'ala ce mana in ja'akum fasiqun binaba'in Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
binaba'in fatabayyanu.
To kai Allah ya kira wanda ya bar labarin da sunan fasiki, kai kuma ce maka Allah ya fatabayyanu ko fatasabbatu, ka nemi bayani, ka nemi diddigin wannan abu. Kawai baka yi bincike ba, kai ma ka yadda da labarin, kai ma ka shiga cikin wannan tsinuwa. Dan uwa, mu musulmai ne gaba ɗaya, muna buƙatar kiyaye mutunci, muna buƙatar mutunta junanmu. Muna da sarkai, muna da ƴaƴa, muna da abokai, muna da malamai, muna da shugabanni, muna nufin zurfin asiri, wanda ita ce alaƙar da muke so Allah shiga tsakaninmu da shi. Asitir ya rufa mana asiri. To in ka rufa ma ɗan uwanka musulmi asiri ko da ya laifi, kai ma Allah zai rufa maka asiri. Man satara musliman satara Allahu yawmal qiyamah. Duk wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa masa asiri. Idan fa musulmin yayi laifin kenan, balle kuma in bai yi ba, kai mai kazafi, kai mai yarbe, kai mai ƙarya, to kai kuma laifinka a wajen Allah subhanahu wataala na musamman ne. Muna neman Allah ya tsare mu daga irin wannan sharrin, ya tsare mu daga irin wannan musibar, ya ba mu Kare bakinmu da kare mutuncin junanmu don mu tashi gaban ka Allah subhanahu wa ta'ala gobe alƙiyama muna masu daraja, muna masu kima. Allah ka shirya da al'ummar mu, Allah ka ba mu ikon bin gaskiya, ka kuma sanya kwarjinin malamai ya ci gaba tafiya ila yawmil qiyama.
To daga ƙarshe.
Sannan mu sani a ƙarshe, idan yau aka ce Malam Abubakar Salihu Zaria ya yi abin da ba daidai ba a matsayinsa na malami, wannan ba zai zubar da mutuncin malanta ba. Dan adam ne shi, ba mala'ika ba ne. In ya yi kuskure, to a mai uzuri. In na yi kuskure, a mai uzuri. In malam wani ya kuskure, a mai uzuri. In gama gari sun yi kuskure, mun yi masu uzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da ƙarshe zan rufe mana da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Ya ku da kuka yi imani, kar ku bi zambiyoyin shaytan. Wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha. Duk wanda ya bi zambiyoyin shaytan, to dama shi yana umarni ne da alfasha wal munkar, da abubuwan ki. Walau la fadlullahi alaikum, in baccin falalar Allah da ya saukar a kanmu, wa rahmatuhu, da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abada. Ɗaya daga cikin mu babu wanda zai tsarkaka, domin dukkan mu masu laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adamun khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk wani bani adam mai kuskure, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Allah shi ke tsarkake wanda ya so. Mu ba muna fitowa ne dan tsarkake wani ba, a'a, mun fito ne don kare martaba da daraja da kima ta iyayenmu, malamanmu. Amma ka sani cewa walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Allah shi ke tsarkake wanda ya so. Wallahu samiun alim. Allah mai ji ne, mai gani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka kare mana martabar malamanmu, ka kare mana mutuncinsu, ka kare mana alfarmarsu. Ya Allah, ka tsaya akan matsayarsu wacce take ta daidai, wacce ba ta daidai ba Ubangiji ka nuna musu, ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata ka ba mu ikon guje mata. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyina adhabil akhirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.